Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na biyu. Zaune take a bakin bishiyar da bus ɗin suke lodi, tana rero waƙa ta cikin farin ciki. Ƙarshe ta tashi tana jujjuyawa tare da ƙaro sautin waƙar. Hannu ta sa ta jawo hannun Ubaida tana ci gaba da jujjuyawa. Nusaibar ta nufo gurin da ruwan fiye wata guda uku a hannunta da ta siyo musu. Ta yi saurin ƙarasowa cikin rawa tana bin waƙar da ta ji Annano tana yi cikin farin ciki. Kallon su Ubaida ta yi bayan ta sha rabin ledar ruwa ɗaya. Ta saki ƙaramin tsaki tana girgiza kai kafin ta ce, "Wai don Allah Annano, ku yaushe za ku san kun fara girma ne? Ko kunyar mutane ba kwa ji, yanzu a gaban mutane kuke rawa kuna waƙa?" Wani juyi ta yi tare da karɓar ruwa ɗaya ta buɗe ta ɗan sha kafin ta zauna kusa da Ubaida ɗin. Fuskar ta ɗan canza zuwa yanayin sanyi, a hankali ta ce, "Ina so ne duk wani farin ciki a yau kafin na koma gida. Saboda haka nan zuciyata ke jin kamar yau ita ce ranar farin ciki na, wataƙila na ƙarshe, ko kuma mabuɗin wani sabon farin cikin." Kallon Nusaiba ta yi, jikinta na tsananta sanyi, ta ce, "Nusi, ke ce komai namu na halayyar mu yake ɗaya, kina jin yadda nake ji a yau kuwa?" Kallonta Nusaiba ta yi tare da kamo hannunta ta ce, "Annano, bana jin komai a zuciyata sai tsananin farin ciki da son ganin na isa gida da wurwuri." Kafin su yi wata magana, direba ya ce kowa ya shiga, an gama loda kaya. Miƙewa ta yi tare da sake bankwana da sauran abokanansu. Cikin kewar juna suka shishiga motar. A can baya suka zauna, Annano ce a bakin windo, sai Nusaiba a gefenta, kafin Ubaida da wata 'yar ƙauyensu, Nana. Cike bas ɗin take tab da ɗalibai 'yan ƙauyensu da waɗanda ƙauyensu yake gaban nasu, maza da mata. Tunda suka ɗau hanya take jin gabanta na tsananta faɗuwa, nan take maranta ta murɗa, ta lumshe idanu tana jin lokacin da period ya zo mata. Gashi idan ta yi period sosai take rushing. Kallon Nusaiba ta cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi ji nake kamar na rufe idanuna na ganni cikin gida." Musamman yanzu da jini ya zo mata, ta san kafin a kai ko yaya ne sai ta yi staining. Ƙaramin tsaki ta ja lokacin da ta ga har mangariba ta yi musu a hanya, saboda yadda direba ke tuƙi, saboda tsufa da rashin isasshiyar lafiyar motar. Dan sun tsaya gyara ya fi sau uku a hanya. Gashi still akwai sauran tafiya. Karfe 9:40 motar ta ƙara tsaya musu a hanya. Wannan karan suna kusa da shiga ƙauyen nasu ne. Duk wanda ke motar ba wanda yake cikin walwala saboda tuni suka gaji da zama da kuma tafiyar. Kowa a matsayi yake da isa gida saboda ga yunwa, ga ƙishirwa, ga dare ya yi musu. Dan tuni sawu suka fara ɗaukewa. Firfitowa suka yi, kowa na sakin tsaki. Dattijan direban kuwa buɗe gaban motar yana fara ɗan dube-dubensa gwanin ban tausayi. Saboda shi ma yau ɗin nan motar ta fi bashi wahala. Ita kaɗai ce bata fito ba saboda sanin da ta yi kayanta sun jima da lalacewa. Wani tunani ya shige ta a lokacin da wata tsohuwar akori-kura ta zo wucewa ta haske hanyar da suke. Murmushi ta saki cikin farin ciki tare da fitowa daga motar tana sake kallon hanyar. Juyawa ta cikin murna za ta kira su Ubaida, sai ta ga sun tsallaka domin yin fitsari. Sai kawai ta juya tare da cewa, "Ku same ni a gida don na san sai na riga ku zuwa idan dai na bi ta gonar nan." Gangarawa ta yi ba tare da tsoron komai ba saboda idanuwanta sun rufe da son ganin ta isa gida don murna da farin ciki. Sai da ta kutsa sosai cikin dajin ta ja cak ta tsaya saboda motsin mutane da kunnuwanta suka jiyo mata. Faɗuwa gaban ta yi, amma sai ta ci gaba da tafiyarta. Sake jin babban motsin ta yi, sai ta sake saurarawa ta ji babu tantama motsin ne kuma kamar kusanto ta gurin da take motsin yake yi. Juyawa ta yi gabanta na ɗan faɗuwa cikin tsananin tsoro da fargaba. Ba ta ganin komai saboda duhun dare. Hasken farin watan ma da ta yi tunanin zai hana ta jin tsoro har ta isa gida. Tsawon shukan masara da gero duk ya hana ta ganin hasken. Sake juyawa ta da ƙarfi jin sawun gudu na kusanto inda take, nan take hankalinta ya fara tashi. Ta fara ƙoƙarin juyawa tana kutsawa cikin shukar ba tare da ta san inda take saka ƙafarta ba. Ji ta yi wata ƙatuwar murya da ta ƙarasa hargitsa kayan cikinta tana cewa, "Kar ku bari ta tsere, ku kamo ta ko ta halin ƙaƙa, a raye ko a mace." Bata san lokacin da ta fara gudu ba, jikinta na ɗaukar rawa. Gudu take tana waiwayen bayanta duk da bata ganin komai. Gashi kuma tuni ta nisa ma da hanyar garinsu, ta bi wani ɓangaren da ya nisa da garinsu sosai, ba tare da ta sani ba. Tsayawa ta yi jikinta na tsananin rawa, ta fara waige-waige saboda jin sun kusa isowa dab da ita. Kuka ne ya ƙwace mata, jikinta na tsananta ɗaukar rawa. Ta nufi wata ƙatuwar bishiya ta lafiya cikin dogayen grasses ɗin da ke ƙarƙashinta, jikinta na tsananin rawa ta rintsa idanunta. A ta ji wata tattausan muryar mace ta faɗi cikin azaba da yanayi na wahala. Zaro idanunta ta yi tare da haɗiye wani busasshen yawu da ya kusa yanka mata maƙoshinta. Mace ta gani da tsohon ciki ta faɗi ta kife akan cikin, kuma still ta fara ƙoƙarin tashi cikin azaba saboda ta ci gaba da gudun. Ƙoƙarin tashi take suka iso tare da zagaye ta.
Su biyar ne, kowannensu fuskarsa ba ɗigon ko alamar imani a tare da su, saboda da ka gansu ka ga makasa ta kowane ɓangare. Dafa cikin ta da hannu ɗaya cikin tsananin azaba da hawaye, ta fara ƙoƙarin tashi, babban cikin ya ɗaga hannu ya kwashe ta da wani gigitaccen mari, sai da ta sake kifewa akan cikinta. Ta saki wata azababbiyar ƙara mara sauti, saboda yadda ƙarfinta ya fara ƙarewa. Ƙafa ya sa ya mirgina ta tare da taka cikinta da ƙarfi, ya ce, "Ko ki faɗa mana inda kika ɓoye takardun nan, ko kuma na harbe cikin jikinki a yanzun nan kowa ma ya huta." Ɗago fuskarta da ke sharkaf da zufan azaba ta yi cikin tsananin azaba da nishi da ƙyar da hawaye. Ta ce, "Har abada ba zan faɗi inda takardun nan suke ba, ko da hakan na." Wani mungun duka ya kaiwa bakinta tare da sake take cikinta cikin tsananin ɓacin rai, don zuciyarsa ta kai makura wajen ƙonuwa. Don shi baya tsayawa dogon zance yake aika mutum lahira, amma wannan tun safe suka sato ta take wahalar da su. Waya ya fitar rai a ɓace ya danna kiran Mam Asi. Rai a ɓace ita ma ta ɗaga saboda sam ta kasa samun nutsuwa sai Nafisa ta faɗi inda takardun Sahib yake. A hasale cikin muryar ɓacin rai ta riƙaƙƙen ɗan ta'adda ya ce, "Mam Asi, wannan fa ta ƙi faɗa, gashi tana neman ɓata mana aiki, da yanzu haka ma sau biyu tana guduwa muna kama ta. Yanzu haka ma muna dajin wani ƙauye da ita a can nesa." Miƙewa ta yi tsaye daga kan kujerar da take, cikin ƙuluwa da tsananin ɓacin rai da takaici ta ce, "Bullet, ku sake tambayar ta for the last time, idan ta ƙi faɗa, ka saita bindiga a cikinta, ka harbe ta, idan bata mutu ba ka ƙara mata ɗaya a saitin zuciyarta." Ɗif ta kashe wayarta tare da kallon ɗanta da ke zaune yana kallon ta shi ma rai a ɓace. Ta ce, "Kamal, ka kira Sahib, ka sanar da shi matarsa ta gudu tun asuba ba a ganta ba. Idan ya tambaye ni ka ce masa hawan jini na ya tashi. Sara ta ban magani, na sha na yi bacci." Hannu ya miƙa, ɗaya daga cikin yaransa suka miƙo masa bindiga. Ciro wata sharɓeɓɓiyar wuƙa mai kama da maciji ya yi daga cikin takalminsa, tare da kallonta cikin rashin imani da rashin tausayi, ya danƙo wuyanta ya shaƙe da ƙarfi, ya ce, "Za ki faɗa mana inda takardun suke, ko kuwa har yanzu kin fi buƙatar mu aika ki inda uwar Sahib ɗin take?" Ƙoƙarin jawo numfashinta da ke shiɗewa take yi, saboda shaƙar da ya mata, ta rintsa ido cikin azaba ta fara shure-shure. Tana kuma ƙoƙarin ɓamɓare hannun nasa daga wuyan nata. Cikin takaici ya wurgi da ita ta faɗi ƙasa tare da sakin wani wahalallen nishi. Nan take jini ya ɓalle mata. Ta ɗago da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Don Allah ka yi gaggawar kashe ni." Bata ƙarasa ba ya seta ta da bindiga tare da take cikinta a hassale. Fitsari ne ya kusa ƙwacewa Annano cikin tsananin tsoro da tausayi. Ta saki ƙara da ƙarfi don tuni ta gama jikewa da zufa da kuma hawaye. Jikinta ba inda baya rawar tashin hankalin abin da take gani. A rikice dukkanin suka waiga cikin tsananin tashin hankali jin ƙarar nan, alamun ana ganin su kenan. Ture shi ta da ƙarfinta ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta tashi ta kuma guduwa cikin dajin. Cikin azaba don tuni ciwon mara ya fara cin ƙarfinta. A rikice ce yaransa su bi ta, shi kuma ya nufi gurin da ya jiyo ihun cikin zafin nama yana gyara wuƙar hannunsa zama, don koma waye farke cikinsa zai yi bayan ya ƙwaƙule masa idanun da ya gansu. Tana ganin ya nufo gurinta, hankalinta ya mummunan tashi, nan take ta ji numfashinta yana neman barin jikinta saboda tsoro da gigicewa. Ta miƙe tare da kutsawa ita ma cikin dajin da gudu, tana waiwayensa, shi ma tuni ya dafe mata. Wata ƙatuwar bishiya ta gani, ba tare da tsoron me za ta tarar a ciki ba, ta shige cikinta tare da jan haki ta rufe jikinta, tana ɗauke numfashinta, tare da toshe bakinta saboda kukan da ke ƙoƙarin fito mata. Sosai ciwo ya fara cin ƙarfinta, ta dafa mara tana waiwayensa cikin azaba. Jita an fusgo ta da ƙarfi, a tsorace ta buɗe baki za ta yi ihu. Anana ta yi saurin rufe mata baki tare da jawo haki ta sake rufe su. Rintsa idanuwanta Nafisa ta yi tare da sakin wani azababben kuka tana toshe bakinta saboda azabar take tsananin ji a cikin mararta, musamman yadda take jin ruwa yana bin ƙafafunta. Cikin tsananin kuka da tausayi, Anana ta riƙe mata hannu saboda ganin mummunan halin da take ciki, amma ba halin wani motsi. Ganin kamar Nafisa za ta iya rasa ranta ne saboda yadda take mimmiƙewa tana wani irin jijjiga, ya sa ta leƙo da kanta. Bata ji motsinsu ba, ta fito tare da kamo hannun Nafisa suka fara gudu, duk da Nafisa ba ta iyawa sosai. "Ga su can, ku kamo su duka a kashe su." Waigawa ta cikin tsananin tashin hankali kafin ta sake riƙe hannun Nafisa suka fara gudu sosai. Bin su suke yi, ganin kamar za su yi musu nisa, ya sa ya tsaya tare da saita bindigarsa ya harba musu. Wani irin nishi Nafisa ta saki saboda shigarta da bullet ɗin yayi, ta faɗi ƙasa ta kife akan cikinta. Kuka Annano ta saki cikin tashin hankali da bata taɓa ganin irinsa ba. Bata taɓa ganin irin wannan tashin hankalin a rayuwarta ba. Kamo hannun Nafisa ta sake yi tana son tada ta.
Girgiza mata kai ta yi cikin kuka da azaba da ƙyar ta ce, "Ki tafi ki ci gaba da gudu, kar su kama ki, za su kashe ki ke ma." Girgiza kai Annano ta yi cikin tsananin kuka ta ce, "Ba zan iya tafiya ba." Sake kama ta ta yi suka sake miƙewa tsaye, ya sake harbowa still Nafisan ya sake samu. Ta yi baya za ta zube, Annana ta yi saurin riƙo hannunta suka zube tare. Cikin rashin sa'a, ashe sun kawo kusa da wani dogon cliff mai tsananin zurfi, nan suka fara gangarawa suka faɗa. Wani ƙaton dutse ne bugi kanta ta saki wani irin nishin azaba mai ƙarfi, amma cikin dauriya ta daddafa ta tashi zaune, ko gani sosai ba ta iya yi. Ga wani irin juyawa da kanta yake yi. Da ƙyar ta lalubo hannun Nafisa cikin azaba. Ta juyo da Nafisar da ƙyar saboda a kife ta faɗo ko motsawa ba ta yi ba. Jijjiga ta take cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Wani irin mungun nishi ta ji Nafisar ta yi wanda ya matuƙar ba ta tsoro, sai kawai ta ji abu a gabanta. Baya ta yi a tsorace, jikinta na maƙyarƙyata, zuciyarta na bugawa kamar za ta bar jikinta.
A gyara jiki mata, ku gyara gaban ku da baya, kar ku gaza. Ga Hajiya Mira ta kawo muku magani, ku gwada. Akwai wani ATM, komai kika so ga mijinki zai baki.
Ina mata masu fama da matsaloli iri-iri a jikinsu ko kuma wajen mu'amala da mazajensu? To albishirinku, ga wata dama ta samu.
Eh, lallai kam, domin kuwa kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Domin Hajiya Mira ta tanadar muku da magunguna iri-iri na gyaran jikinku da kuma lafiyanku, kamar irin su sabulai da mai masu sanya fata laushi, haske da kuma sheƙi.
Da kuma magungunan ƙarin ni'ima don jin daɗin mu'amala da mazajenku.
Ina mai matsalar infection da kuma ɗaukewar sha'awa ko bushewar gaba.
Ko kuma wadda idan tana kwanciyar aure da mijinta tana jin zafi.
Ko kuma wacce take shan wahala wurin karɓar kuɗi a wurin mijinta.
To kakarki ta yanke saƙa. Domin kuwa Hajiya Mira ta zo muku da ATM.
ATM wani magani ne wanda da zaran kin fara amfani da shi, ko nawa kike son ki ansa a wajen namiji sai ya baki.
Ina kuke mata masu son rage ƙiba ko ƙarin ƙiba ko ƙarin nono da ƙarin hips? Dukkaninku ku sha kuruminku.
Domin kuwa Hajiya Mira ta yi tanadi na musamman don magance matsalolin mata iri-iri.
Ku dai kawai ku garzaya ofis ɗinta da ke number 29 Rima House kan titin Zoo Road a cikin garin Kanon Dabo.
Ko ku neme ta a lambar waya kamar haka: 07068558096.
Ko kuma 09031810624.
San ƙarin girman nono